Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda aka kashe mabarata mace da namiji tare da banka musu wuta jim kaɗan da zargin su da sace wata yarinya har da ɓoye ta a cikin hijabi.
Ba sai mun fara ɗan tambayar ta cewa ba ita kaɗai bace, shauran ma suna nan a cikin garin, suna nan a zube. To wasu suka bazama aka tafi nema, shine kawai sai aka zo aka cimma wannan mata, aka danne ma bai da zami, aka same ta, aka daddatsa ta, aka sara ta.
Sannan za a ji yadda wani matashi ya fake da ƙungiyar manoma auduga ta jihar Kano, kana ya ta damfarar manoma miliyoyin naira, ko da dai da ya faɗa hannun 'yan sanda ya yi da na sani.
Ito gaskiya haka ne, amma kuɗaɗen daban-daban na karɓe su da kaɗan kaɗan, 50,000, 100,000, mutum ɗaya ne ma na taɓa karɓar 200,000 cash lokaci ɗaya.
Haka kuma za a ji yadda masarautar wanzamai a Ƙaraye ta ce kundin tsarin mulkin ta ya haramta wa dukkanin wanzami yin rainuwa a dukkanin abin da aka bashi tare da zuƙar taba sigari.
Constitution ɗinmu shine kar ka zama wanzami ne kai na jini a baka wani abu ka raina, ka yi kuskure. Kada ka yarda kana shaye-shaye ka ce za a baka matsayi, ba za a baka ba. Kowaye kai, komai ko rani ne kai kan wanzanci.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma yadda a ɗan dinshe wani magidanci ya yi zaman jiran mutuwa a cikin rijiya bayan da ya gaza fitowa daga cikinta. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 08055070759 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda aka fuskanci ba ta kashi a tsakanin wasu 'yan fashi da makami da kuma 'yan sandan jihar Jigawa a yayin ƙoƙarin kuɓutar da wani Alhaji Ɗanladi Zango da mahara ɗauke da bindigogi suka je har gidansa tare da yin garkuwa da shi a wasu tsaunuka. ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
We received a distress call.
Ya ce mun karɓi koken cewa wasu mahara ɗauke da bindigogi kusan su 10 sun yi darar mikiya ga gidan Alhaji Ɗanladi Zango mai shekara 50 a ƙaramar hukumar Miga tare da ɗaukar sa zuwa wani wuri da ba a sani ba.
The scene was visited.
'Yan sanda sun kai su mame wurin da aka ɓoye shi, har ma aka fuskanci musayar wuta da 'yan ta'addan. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CP Aliyu Sale Tafida ya ba da umarnin a kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi, kuma a yanzu mun cafke 'yan ta'addan.
And arrested the culprit.
Ga dukkan alamu mahara da 'yan ta'adda na ci gaba da kai su mame ƙauyuka a jihar Jigawa, ko da dai rundunar 'yan sandan jihar ba bacci suke ba. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda aka banka wuta ga wasu mabarata su biyu tare da tafke ɗaya daga cikinsu jim kaɗan da zarginsu da sace wata yarinya tare da ɓoye ta a cikin hijabi.
A police station sai aka to da shi, kawai suka zo jama'a da sai aka zo aka danna musu wuta. Babu da zamu hankalin kowa rai ya ɓaci, ga iyayen yara suna ta rasa 'ya'yansu a wannan gari.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, na ga leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke a Bompai, inda azancin nan na garin kwaɗayi kan ƙuda kan manne a alewa ya yi daidai da yadda aka cafke wani matashi bayan da ya fake da ƙungiyar manoma auduga ta jihar Kano tare da damfarar al'umma miliyoyin naira.
Sunana Buhari Hassan.
Shekarun ka nawa?
38, a Sauna Jambulo. Laifin buga takardu na jabu da kuma neman mutane zan ba su tallafin noma, kuma alhalin ba haka bane.
Damfara ko kuwa?
Damfara.
Yanzu kai wa mutane ya kai nawa?
Sun kai takwas.
Tallafin noman da me kake bugawa?
Da maganar noman auduga.
To ga kamun same ka da takardu na ita National Cotton Association of Nigeria, wato ƙungiyar masu noman auduga a nan Najeriya. To ya kuke da wannan ƙungiya?
Eh, na taɓa yi musu aiki a da, daga baya na aikata musu laifi na daina zuwa.
Ba mu laifin da kai musu wani iri ne?
Na buga wa wasu ID card a ciki wanda ba bisa ka'ida ba. Da na tabbatar na laifi sai na daina zuwa gurin aikin gaba ɗaya, kuma sai na zo na ci gaba da yin wannan aikin wanda na san cewa ban kyauta kaina ba, ban kuma kyauta wanda na yi wa ba.
Sana'a me kake?
Eh, sana'a ta dai ita ce dai sana'a farintin, ita ce dai tsohuwar sana'a ta.
To wayannan mutanen kaji miliyoyin kuɗaɗen da suka ce ka karɓa.
Ya gaskiyar wannan magana take?
Ito gaskiya haka ne, amma kuɗaɗen daban-daban na karɓe su da kaɗan-kaɗan.
Kamar da nawa da nawa?
Yauwa, dukkan su ba wanda na taɓa karɓar miliyan 1 a hannunsa kai tsaye. Kaɗan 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 ne kuɗaɗen gaba ɗaya. 50,000, 100,000, dubu mutum ɗaya ne ma na taɓa karɓar 200,000 cash lokaci ɗaya.
Daga cikin waɗanda wannan matashi ya yi wa Fafa Lolo har da wani dattijo.
Na game da wani azzalumi izalunce ni, ya zo guri na yana karɓar kuɗi akan zai taimaka mu ɓangaren noman auduga. Mu kuma daman noman shine sana'ar mu. Sai muka saki jiki akan muna tare da shi, muna dan taimaka masa ci gidansa dan abin da zai ci, har izo ice da mu ya samu aiki a gurin. Saboda haka taimakon da muka mai shi ma ina neman isaka mana. Na saki jiki akan ina buga wannan takardu, ina ganin kamar original ne, har nake ɗaukan kuɗi na nake bayan ɗau 200, 250, 300, har na total ɗin wannan kuɗin.
Naira 200?
Ina ɗaukan 200,000, 40,000, har 250 na bayi, har 400 ma na bayi.
To ga ka hadda ɗan mukulli a hannunka, wannan ɗan mukullin fa?
Tantan aka alƙawari za a ban akan naira miliyan 7 da dubu ɗari biyar biyar.
Waye zai baka?
Shi ne alƙawarin gwamnati za ta ban akan miliyan 7 da dubu ɗari biyar tarata ta noma.
To an ba da tantan ɗin ne yanzu?
Ina aka bayar.
Amma ga ka da ɗan mukulli a
Iyo, mukulli an ce zan ɗauko tantan, har direbobi na muna aiki na sa suka bar aikin suka zo za mu tafi ɗaukan tantan, abin ya zama zance. Tun safe zuwa mu har ƙarfe 4 ba zo ba, bai zo ba.
Ɗan mukullin ne fara zuwa.
Dan mukullin ne ya fara zuwa.
Hakanan daga cikin manoman da wannan matashi ya damfara har da wani majinyaci da ke a kwance a gadon asibiti.
Na gadon asibiti na gado na azzalimi wanda ya cuce mu, abokin zaman mu ne amma ya zalunce mu saboda ya zo da zummar mu manoma zai taimaka mana da tallafin noma na auduga. Mun taimaka masa da abin da yake kawai iyalinsa da wani azumi da ya huce shekara 3 kenan ta huce ba. Ya zo na yi azumin sati guda, ya zo na rinka bashi kuɗi 100,000, 50,000, 40,000, 20,000, 30,000 yana karɓa a hannuna. Jimillar kuɗi ya hawa miliyan 1 amma cin naira 900,000 ne kuma ba kuɗin ma ya cinye.
Tuni dai ƙungiyar manoman auduga ta ƙasa reshen jihar Kano ta barranta kanta da wannan matashi tare da roƙon rundunar 'yan sandan jihar Kano da ta bi musu haƙƙin su na ɓata sunan ƙungiyarsu.
Yanzu muna neman a hakkinmu na ɓata wa ƙungiyarmu suna a matsayin muna damfarar mutane, muna karɓar kuɗaɗe, muna buga musu takardu wanda ba na gaskiya ba, muna yaudarar su da za mu ba su kaya wanda ƙarya ne, wanda kuma ba mu muka yi ba, shi yake yi, ake kallon ƙungiyarmu da ita take yi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Mai suna Buhari Hassan ɗan kimanin shekaru 38 yake damfarar mutane. Yanzu haka dai mun samu masu korafi a kansa da dama wanda duka ya amsa akan cewa ya karɓi kuɗaɗen su miliyoyin kuɗi da sunan wannan ƙungiya. Haka zalika wakilan ƙungiya su ma sun shigo da korafi. Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko Ebesa ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf, wato a ƙarƙashin OC na anti-kidnapping, wato SP Shehu Dahiru, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan laifuka da ya aikata.
To ai dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To kafin ajiyar da masarautar wanzamai a Ƙaraye ta ce dokar wanzamai ta hana wanzami yin rainuwa ko kuma zuƙar taba sigari. Ina ga muleka ɗan dinshe da ke a nan birnin Kano.
Allah ya ƙara son annabi.
Wani magidanci kenan yake amsa sannu da ƙyar jim kaɗan da kammala ciro shi daga cikin rijiya.
To Allah Ubangiji kare. Allah ya
Wannan magidanci mai suna Adamu Manjo ɗan shekara 60 da haihuwa an ce ya shiga cikin rijiyar ne domin ya yashe ta, sai kuma fitowa ta gagara kamar yadda dariya ta gagari kare, har kuma ya saddakar da cewa mutuwa zai yi a ciki. A da haka har ya samu wuri ya zauna yana ta salati da salallami yana jiran mutuwa, sai kuma daga bisani jami'an kwana-kwana na jihar Kano suka shiga cikin rijiyar suka tsamo shi. Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kwana-kwana ta jihar Kano.
Jami'anmu sun fita zuwa wannan guri, da zuwansu sun iske mutum ne ɗan kimanin shekara 60 mai suna Adamu Manjo yana aiki a cikin rijiya wanda ya gaza fitowa. Jami'anmu sun samu nasarar ciro shi a raye, wanda daga baya suka miƙa shi zuwa ga hannun mamallakin gidan da yake aiki a cikin wannan rijiyar mai suna Abubakar Shehu Musa, mazaunin Ɗandisha Kwatas.
To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, mutanen Funtuwa Allah ya kawo muku ɗauki, mu kuma Allah ya tsare mu. Saƙo daga Muktar Rahmaniya ta kalma unguwar Rimi. Don Allah gwamnan Kano a taimaka wa Yunusa Yellow, saƙo daga Hajiya Luba Beci ɗan Maliki. Mahukunta don Allah ake amsa koken jama'a kan matsalar hanya da haƙƙoƙinsu. Saƙo daga Rabi'u mai jarida ƙofar Wambai. Bai kamata ake nuna kyama ga masu lalurar laka ba. Saƙo daga Ibrahim Musa 'yan Hamar.
Gwamnati ya kamata a hattara a biya tsofaffin 'yan sanda haƙoƙinsu. Saƙo daga Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa. Al'ummar jihar Katsina, Allah ya kawo muku ɗauki. Saƙo daga Zulaiha Abubakar 'yan Shana. Yanzu maciji har yana iya haɗiyar ɗan maraƙi? Saƙo daga Hamida Ƙofar Nasarawa. Mu a nan ƙasar macizai ne ke haɗiyar haƙƙin al'umma. Saƙo daga Idris Tsamiya Babba. Su kuwa saƙonnin Maman Abdul Mariri filin Kargo da na Asma'u Abdulrahman Garko da na Ibrahim Ɗan Ladidi Lokon Tsira da na Abban Bahijja Hayin Balarano da na gidan Shehu Ɓaure da na Hauwa Garba da na Hamidan Mandawari da na Garban Sadiya Ƙofar Gabas Tsakuwa da na Kabiru Kala Tudun Wadar Ɗan Kade da na Aminu Shehu Sheka da na Abdulkasim Zango Dakata da kuma saƙon Rukayya Magaji Ahmad Gwale, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 08055070759 a yanzu yanzu. To ga dukkan alamu an kai al'umma bango bisa la'akari da yadda aka banka wuta ga wasu mabarata su biyu jim kaɗan da zargin su da sace wata yarinya tare da ɓoye ta a cikin hijabi.
Wannan su ne wanda aka sa wuta, ga yana ana ƙara kan wuta.
A nan dandazon al'umma kenan kewaye da wannan wuta ana tsaka da ƙone waɗannan mabarata su biyu bayan da al'umma suka kammala yi musu kisan gilla.
Alayin yara ne ga su nan a Faki ake ƙone su a cikin garin Faki.
An ce matakin da al'umma suka ɗauka na da nasaba da yadda aka gano yarinyar a cikin hijabin matar wadda ke yawon barace-barace a cikin unguwa. Wannan al'amari dai ya faru ne a Faki da ke a yankin ƙaramar hukumar Ikara a jihar Kaduna. Kuma Ashiru Suleiman Faki shine babban kwamandan bijilanti a Faki.
Mun tashi da wasu mutane mabarata suke ta zaga gari suna yawon bara, ashe mutane ne marasa gaskiya. Sai suka samu wannan wasu yara suka ba su wani abu suna ku zo ku karɓa, suka ce a'a, sai suka gudu, sai suka bar ƙaramar ta ciki. To ƙaramar ta ciki ne fa shine sai ta miƙa mata wani abu, sai ta maza wuf, sai ta ɗauki yarinyar, sai ta saka ta a cikin hijabi ta riƙe ta. Su kuma yaran da suka je gida suna cewa umma kin ji kaza kaza kaza, sai aka fito ta faɗa mutane, uwar yarinya sai ta fito. Kawai mutane sun biyo su, an zo ana cewa ke kaza kaza, ana menene, ta suka yi tsagwam tsagwam da macen da namijin da wata ƙaramar yarinya again. Kawai sai aka tarfa su, sai gashi kawai ta fito da yarinyar daga cikin hijabi. Nan mutane suka zo aka tattaro ta aka tonan police station, ana haɗa mutane a bari a bari, ka a dake su, ka ai kaza. Mun zo nan station da shi can office, mutane suka yi yawa saboda mutane sun fi kusan 500 a gurin nan, baya da zami da su. Kayya kayya wasu gashi nan aka ɗebo makamai aka rasa da za a yi, har aka zo abun aka zo aka cin mata. Bacin mun fara ɗan tambayar ta cewa ba ita kaɗai bace, shauran ma suna nan a cikin garin, suna nan a zube. To wasu suka bazama aka tafi nema, shine kawai sai aka zo aka cimma wannan mata aka danne ma bai da zami, aka same ta aka daddatsa ta aka sara ta.
An ce namijin da suke yawon barace-barace da waccan mata an cin masa ne a hanyar sabon garin Ɗan Kargo.
Aka samu wani kuma ɗaya daga ciki namijin shi ma ya bi hanyar sabon garin Ɗan Kargo zai gudu, shi ma aka bi shi aka same shi aka kamo shi. Kafin mu je nan gurin su ma jama'a sun riga sun cin masa sun daddatsa shi. To mun da kenan shine aka zo aka tattara su nan gala a police station, sai aka to da shi. Kawai suka zo jama'a da sai aka zo aka danna musu wuta. Babu da za mu hankalin kowa rai ya ɓaci, ga iyayen yara suna ta rasa 'ya'yansu a wannan gari. Babu da za mu abin ya riga ya fi ƙarfin mu.
Ofishin bijilanta a Faki ya ce ƙasa da kwanaki 20 akalla yara guda uku aka sace musu.
Yanzu kwata-kwata bai fi kwana 20 da ɗaukewa ba, mun rasa yara sun kai guda uku da an sace su. Akwai wanda yau kwana 20 kenan ma cif da rashin ganin sa.
A yanzu haka dai cikon na ukun yana hannun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ana kuma gudanar da bincike. A yayin bikin wanzamai kenan a masarautar Ƙaraye, sai dai masarautar wanzamai a Ƙaraye ta yi barazanar hukunta dukkanin wanzamin da ya gaza yin amanna da kundin tsarin mulkinta wanda ya haramta yin renuwa ga dukkanin wanzamin da bayan ya kammala aski ko ya kammala shayi ko kuma ya kammala cire beli aka ba shi lada ya rena, kana da shaye-shayen kayan maye ga dukkanin wani wanzami da aka samu. To kundin tsarin mulkin wanzamai a Ƙaraye ya faɗi irin matakan da za a ɗauka na hukunci akan wanda aka samu da hakan. Malam Shehu Abdullahi Mai Kano shine sarkin askar masarautar Ƙaraye.
Muna da ainihin constitution wannan ba mu yarda mutum wanzami ya yi wannan ba. Constitution ɗinmu shine Kar ka zama wanzami ne kai na jini, a baka wani abu ka raina, ka yi kuskure, domin ba haka Allah ya ce da kai ba, haka annabi ya ce da kai ba, kuma haka ainihin mahaifinka ya ce ba. Kada ka yarda baka iya sana'a ba ka ce lalle sai an baka matsayi, ƙungiya ba za ta baka ba, ballantana sarkin aska. Kada ka yarda kana shaye-shaye ka ce za a baka matsayi, ba za a baka ba, kowaye kai, komai ko rani ne kai kan wanzanci. Kada ka yarda a ka zo kana sata, mu gan zabira ka faɗa ka a ce ɓarawo ne kai. Wannan za a yi hukunci a kanka, ciyaman zai yi a kanka, sarkin aska zai yi hukunci a kanka, ko waye ko dan waye kai. Kada ka yarda a ce kana wanzami. Duk mai sana'ar duniya ba wanda aka yarda da shi illa irin wanzami, domin ka fito za ka tafi kasuwa ko ofis ko gona, ka ci da wanzami, ka ce aiko an yi haihuwa gidana, ni na tafi gona ko na tafi kantina ko kuma na tafi kasuwa. To maza ka je gidana, ka je kai gyara, an yi haihuwa. To kada ka yarda ka ga kyashin yarsa ko matarsa ko matar ɗan uwansa.
Ga dukkan alamu akwai namijin aiki ga masarautar ta Ƙaraye, domin an ce akwai wanzaman da suka fara cewa za su tuba daga zuƙar taba sigari. To yanzu kuma ga Maman Hassan wadda suka amfana da magunguna na ₦4,500 na malaria.
Ni ce Maman Hassan da nake zazzaɓi, shi ba shi da lafiya, ni ma ba ni da lafiya. An taimaka mana da magani, an so wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi na 4,700, Allah ya sa ya karɓa a gidan aljanna. An gode.
To ita ma wadda ta kawo katin magungunanta a jiya muna dakonta, domin ga magungunan an siyo mata, ita kurin muke dako. Da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da kuma Abubakar Ɗahir Ya Kasai, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.